بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau. Ubangiji maɗaukakin sarki bai gushe ba yana bayyana mana abin da zai amfane mu duniya da lahira a cikin wannan littafin shi cikamakin littattafai wanda Allah ya keɓe wannan al'umma da shi ta hanyar annabinsa masoyinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yana ce mana a cikin wannan sura, ya ayyuhan nas, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nas, ya ku mazauna Makka. Amma suran a Madina ta sauka, ita Suratun Nisa'i, amma khitab an fara shi da mutanen Makka. Ya ayyuhan nasu, ya ku mazauna Makka, mutanen Makka, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Amma wannan magana ya shafi kowa da kowa, kamar khitabi ne, kira ne daga Allah ga dukkan mutane su ji tsoron Ubangijinsu, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicce ku daga rai ɗaya, daga mutum ɗaya, shine Adam alaihi salam. Ya same ku, ya halicce ku duk daga Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, kuma ya halicci matanta ko kuma dai abokiyar zaman shi daga jikin shi, daga haƙarƙarin shi na hagu. Wato Allah Ubangiji ya halicce ta daga haƙarƙarin sayyidina Adam alaihi salam na gefen hagu.
وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.
Kuma ya yada daga cikin Adam da Hawwa ɗin nan mazaje da yawa da mata da yawa. Rijalan kasiran wa nisa, maza da yawa da mata da yawa, duk wato an same su daga Adam alaihi salam.
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام.
Ku ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, wanda kuna tambayan juna akan wani buƙatar ku, kuna ambace shi cewa a yi maka, a yi muku abu kaza saboda Allah. Wal arham, kuma ku kula da arham, kuma an tambaye ku da wato dangi makusanta, a kula da su, ko kuma dai waɗanda su ana tambayan ku ta hanyar dangi makusanta.
إن الله كان عليكم رقيبا.
Allah tabaraka wa ta'ala ya kasance yana mai kallon ku, mai duban abin da kuke yi, yana ganin ku duk abin da kuke ciki. Saboda ku ji tsoron Allah kuma ku kula da dangi makusanta.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب.
Wa atul yatama amwalahum, wato ku ba abun nan marayu dukiyansu. Mutanen jahiliya idan kamar mutum ya rasu ya bar 'ya'ya, in 'ya'ya ɗin ƙanana ne, to ƙanin babansu ko wan babansu ko ɗan uwansa, to dukiyansu duk zai koma gare shi. Babu wani gado da za a raba, ba wani abun da za a raba, sai lokacin da suka yi girma, abin da ya ga dama shine zai bayar daga cikin abin da yana hannun shi. Wannan shine al'adansu a jahiliya. Shine a nan Allah yana ce musu a'a, wa atul yatama amwalahum, ku ba marayu dukiyoyinsu waɗanda iyayensu suka bar musu. Wato ku ba maraya abin nan dukiyar baban shi, kar ku hana mishi.
ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب.
Kada ku canza mummuna da mai kyau, ku ɗauki mai kyau daga dukiyar shi uban, ku ba shi kuma mummuna, ku ba ɗansa mummuna. A'a, wato halal da haram ake nufi. Ko da shike khabis shine haram, tayyib shine halal, amma a nan ana nufin kada ku zaɓi abu mai kyau na dabbobi ku ɗauka kuma ku ba su munana.
ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم.
Kada ku haɗa dukiyoyinku, ku haɗa da nasu kuma ku cinye musu su. A'a, ku riƙe su da lumana, ku riƙe idan dai ta kama yaro ƙarami ne, ana riƙe masa, amma a riƙe shi bisa ƙa'idoji waɗanda zai bayyana su a cikin ayan gaba.
إنه كان حوبا كبيرا.
Wannan laifi ne babba, ka zaɓi wato mai kyau ka ɗau ma kanka, mara kyau kuma ka ba marayu, ko kuma ka mai da abincinka da komai naka a cikin dukiyar maraya, naka kuma ya zama lafiya. A'a, wannan zunubi ne babba, bai kamata ku yi shi ba.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kun ji tsoron ba za ku iya ku yi adalci, ku yi daidai game da marayar yarinyar da maraya wanda tana gidanku, kuna so ku aure ta, amma ba kwa so ku daidaita da sauran mata. To in kuna jin tsoron wannan, kar ku aure ta, ku aurar da ita ga wani daban, ko kuma ku zama iyaye gare ta. To wannan shine abin da ake so.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء.
To idan kun bar wannan yarinyar da marayan da tana hannun ku ɗin ba ku aure ta ba, ku aurar da ita ga wani, ko kuma ku auri wasu mata daban daga cikin waɗanda suna da iyaye. Fankihu ma taba lakum minan nisa, ku auri wanda kuke so daga cikin mata.
مثنى وثلاث ورباع.
Ko biyu biyu, ko kuma uku uku, ko kuma dai fuɗu fuɗu. Kuna iya auren mata ɗaya ko biyu ko uku ko fuɗu, duk kana ba za ka iya ka ƙetare wannan adadin ba wanda aka faɗa.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
In kun ji tsoron ba za ku iya yin adalci idan kun auri fiye da mace ɗaya ba, to lalle ku tsaya a kan mace ɗaya. Inda kun auri fiye da ita ɗaya ɗin nan, ko biyu ko uku ko huɗu, ba za ku iya ku yi adalci ba, za ku shiga azabar Allah. To ku auri mace ɗaya ko kuma ku wadatu da bayi, wato bayin matanku, ku nemi bayi ku aure su.
ذلك أدنى ألا تعولوا.
Wannan shi ya fi kusan adalci, ba za ku karkata ba. To, a nan Allah Ubangiji ya shirya wa musulmi za su yi aure ɗaya, biyu, uku, har fuɗu. Fuɗu ɗin nan shine iyaka kenan. Mutanen jahiliya suna aure yadda suka ga dama, kaɗan da da yawa duk suna aura. To, amma dai duk da haka ko a zamanin jahiliya ba mai yawa ba ne a ce an samu mutane suna da mata da yawa. Akwai Ghailan bin Salama al-Thaqafi. Ghailan bin Salama al-Thaqafi ya zo gun Annabi ya ce, ya manzo Allah, musulunci ya zo ya same ni ina da mata 10, ya zan yi? Ya ce masa, ka zaɓi fuɗu daga cikinsu, sauran ka bari.
Shi mutumin wato Ta'if ne, ya auri, ya zaɓi fuɗun, sauran ya bari. Haka kuma akwai wani wanda ana ce Al-Haris bin Qais bin Amira Al-Asadi, shi ma ya zo ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina da mata takwas. Ya ce masa, ka zaɓi fuɗu ka bar sauran. Akwai Naufal bin Muawiya Dili, shi kuma yana da mata biyar. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ka auri, wato ka zaɓi fuɗu, sauran ka bari. Ya ce, to ina da wata wanda mun yi shekaru 60 tare, tsohuwa ne kuma bakarariya ne, bata taɓa haifuwa mini ba. Da ina riƙe da ita, amma da annabi ya gaya mini wannan, na sake ta, na wadatu da waɗannan fuɗu. To wannan shi abu ne wanda ke wato an yi ijima'i akan cewa ba a ƙara akan fuɗu ɗin nan ga musulmi. To amma akwai mazhabobi daban-daban, kamar Shi'a suna da mazhaba cewa ana iya aure har wajen guda tara, kamar yadda annabi ya bar su. Don annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri mata 15. Wasu sun ce 23, amma dai 15 shine tabbatacce. Ya shiga, wato ya sadu da 13 a cikinsu, amma kuma ya bar tara a gidan shi bayan ya bar duniya. Wannan kuma Allah ya keɓe annabi da shi daga cikin abubuwan da aka keɓe wa annabi, aka ba annabi izini, ba ba wani ba. Saɓanin lahira, lahira kuwa kowa da kowa ana bashi mata da yawa babu iyaka. Wato wannan shine ka'idar musulunci. Ƙara akan fuɗu ɗin nan ga Ahlus sunna ba zai yiwu ba, kuma ba a taɓa yinsa ba. Zahiriya sun ce duk abin da annabi ya yi ya kamata mutum ma ya yi, ba wani damuwa a kansa. To amma dai ba ijma'i ba ne, ba magana, ba ra'ayin sauran jama'ar musulmi masu ɗimbin yawa kamar Imam Malik da Shafi'i da Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbal da makamantansu, waɗanda suna riƙe da sunnar ma'aiki, suna riƙe da hanyar sahaban annabi da labarin da suka gaya musu, suna nan akan lalle fuɗu ba za a ƙara ba.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة.
Kuma wa atun nisa, ku ba mata sadakinsu idan kun aure su, to ku ba su sadakinsu nihla, bayarwa ba tare da ku rage shi ko kuma wani abun nan ba. Ku ba su sadakin nan, wato tun ba ku aure, tun ba su shiga gidanku ba, za ku ba farko dai kaga ana neman waliyi, in waliyi ya baka ana neman shaidu, ana neman kuma siga wanda za ka auren mini, na aurar maka, na karɓa, zuwa kuma sadaki wanda yake shine abin da aka saba ba mace daga cikin kabila duk gaba ɗaya. An san dai abu kaza sadaki ne, amma ba shi da iyaka. Mai ƙarfi yana iya ba da da yawa, mara ƙarfi tare da yardar matar da iyayenta kuma waliyanta yana iya ba da abin da dai Allah ya sauke masa duka dai, amma dole ba sadaki ba zai yiwu ba, dole a ba da sadaki. Atun nisa saduqatihi wa atun nisa saduqatihinna nihla. Ku ba da wato, ku ba mata sadakokinsu wajibi ne.
فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Idan kuma matan nan sun yarda sun bar muku wani sashe daga cikin sadakin nan, halal ne ku ci shi ba komai a kansa.
ولا توتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قيما.
Marayu ƙanana waɗanda suna hannun kuɗin nan, in dai ba ku yarda da hankalinsu ba, kamar masu maɓannata suna ɓata kuɗin akan abin da ba daidai ba, a ɓata shi ta hanyar da shari'a ba ta halatta ba, da dai sauransu. Wala tutu sufaha, kar ku ba wawaye dukiyoyinku. Wato wawa a nan ana nufin mutum maɓannaci wanda yake ba shi, bai san ƙimar dukiya ba. To ki riƙe musu dukiyarsu ku har sai lokacin da kun gane wayannan sun miƙe kan tafarkin Allah, sun bi shari'a, to sai ku ba su abunsu. Wala tutu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Dukiyoyin da Allah Ubangiji ya sanya su wato gare ku, wato da su ne lamarin ku zai yi kyau a duniya.
وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Idan sun dame ku akan lalle ku mayar musu dukiyoyinsu, Kamar yaro kana riƙe da dukiyarsa, ya yi girma, da ya tashi kuma ya tashi cikin wauta, yana ta ɓata kuɗin, yana ɓad da shi ba kan daidai ba. To ka riƙe masa wannan dukiya, sannan kuma ka ciyar da shi daga cikin wannan dukiya, kuma ka tufatar da shi daga cikin wannan dukiya, kuma ka gaya masa kalma mai kyau: insha Allah ko in lokacin yayi zan baka dukiyarka, kai ma ka yi haƙuri, ka yi abun nan, ka gaya masa da kalman da za ta kwantar masa da hankali, wanda ba zai ɗauka cewa ka karɓi dukiyar nan daga gare shi ba. Ka riƙe shi har lokacin da ka ga ya san darajar kuɗi kuma ya bi hanya mai kyau, ya bar hanyoyin da ba su da kyau a cikin barna ko ɓarnatar da kuɗi. A lokacin ka mayar masa da dukiyarsa tare da shaida mutane ko kuma kafa shaidu.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم.
Wabtalul yatama, kuma ku jarrabi wato marayu idan suna hannunku, dukiyarsu yana hannunku, to ku jarraba su, ku duba su sosai, ku bincike su dai, hatta idza balagun nikah, har idan sun balaga, wato sun isa lokacin balaga. To fa in anastum minhum rushdan, in kun tabbatar cewa suna da hankali, suna son dukiya, su san darajar dukiya, suna riƙe shi, fadfa'u ilaihim amwalahum.
ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا.
Kada ku ci dukiyoyinsu israfan saboda barna, wa bidara nan ya don ku gama da kuɗin nan ko ku dukiyar nan ku ci, ku yi amfani da shi kafin su balaga. Ku gaggauta ɓarnatar da kuɗin nan kafin su balaga.
ومن كان غنيا فليستعفف.
In kuma wanda yana riƙe da marayun nan da dukiyansu yana da wadata, to ya yi amfani da dukiyarsa, ya tsaya akan dukiyarsa, ya bar taɓa dukiyar marayu.
ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف.
Wanda kuma ba shi da abun hannu daga cikin waɗanda suna riƙe da dukiyoyin marayu, to su ci, su sha, su yi abun duk abin da za su yi daidai gwargwadon idan suna riƙe da wani amana na wani mutum ko kuma dukiya na wani mutum ana ba su haya, to a daidaita daidai gwargwadon buƙata, kar a wuce gona da iri.
فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم.
In kun ba su dukiyoyinsu kun mayar musu kuwa, ku kafa shaidu a kan cewa kun mayar musu da abunsu lokacin da kuka kama kaza ne, yanzu kuma abun ya kai kaza, to gashi kuma a gaban jama'a nan na mayar maka, to a yi haka.
وكفى بالله حسيبا.
Allah kaɗai ya isa mai ganin duk abin da kana yi, kuma zai tambaye ka a kansa.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون.
Maza suna da rabo cikin abin da iyaye suka bari.
وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر.
Haka kuma mata suna da rabo cikin abin da iyaye suka bari na dukiya. Haka nan dangi makusanta su ma ana ba su wani abu da zai faranta musu rai, ko kuma abin da za a mayar musu, wato za a ba su abin da ya saura daga magada. Mimma qalla minhu wa kasur, daga duk dukiyan da ya yawa ko kuma kaɗan.
نصيبا مفروضا.
Rabo ne ƙayyadadde ayyananne daga Allah Tabaraka wa ta'ala.
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
Wa idza hadara alqismata ulul qurba, idan dangi makusanta suka halarci inda ana raba gado, wal yatama da marayu waɗanda ba su da wanda yana riƙe musu lamarinsu, Wal masakinu, da matalauta waɗanda ba su da, wato musakai waɗanda ba su da abun hannu, farzuquhum minhu, ku ba su kaɗan daga cikin kuɗin gadon nan ku ba su. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, kuma ku gaya musu kalma mai kyau, wato bayan kun ba su ɗin, Allah ya sa muku albarka a ciki, Allah ya ba ku haƙuri, wannan dai haƙƙi ne na mutane, mun yi muku kyauta ne, kaza kaza, abin da zai faranta musu rai. To wannan aya an shafe ta da aya na gado, yusikumullahu fi auladikum. A can ne aka ba kowa da kowa haƙƙinsa. Baka da haƙƙi ka ɗibi wani abu daga kuɗin gado, dukiyar gado ka ba wani, sai dai abin da Allah ya faɗa shine za a yi shi.
وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم.
وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا. Waɗanda, wato mutane su ji tsoron, wani ya ji tsoron idan ya bar yara ƙanana ko kuma dai yara ƙanana ba su da abin da zai riƙe su, ai suna buƙatar a kyautata musu. To ka kyautata wa mutane tun wato wannan abun bai same ka ba, tun kana da rai ka yi, saboda wani kuma zai yi wa 'ya'yanka.
فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
To su ji tsoron Allah kuma su faɗi kalma.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا.
Sani dai waɗanda suna cin dukiyoyin marayu zulman, a bisa zalunci, ba bisa hanya mai kyau ba, innama yakuluna fi butunihim nara, abin da suke ci a cikinsu wato wuta ne. Abinda sun ci na dukiyar maraya na gobe a lahira wato zai cika cikin shi da wuta ne. Wa sayaslawna sa'ira, kuma za a sa su gobe a lahira a cikin wutan jahannama, wato sa'ir. Wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama aka tambaye shi cewa da ya ce wasu mutane ne za su zo ranar kiyama cikinsu cike da wuta, kuma bakinsu yana fitar da wuta, ana ganin su har a sa su cikin wuta. Aka tambaye shi su wane ne waɗannan? Ya ce masu cin dukiyoyin marayu su ne za a yi su haka.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين.
يوصيكم الله في أولادكم. Wannan aya, yusikum Allahu fi auladikum, ita wannan aya da wanda tana bin bayanta da kuma ayan ƙarshen wannan sura su ne tushen ilimin gado, wato su ne sun sauka akan gado, kuma daga cikinsu ne malamai sun cicciro duk abin da ya shafi gado aka rubuta cikin littattafai. Yusikumullahu, Allah yana ba ku umurni kuma yana muku wasici, fi auladikum, cikin haƙƙin 'ya'yanku idan kuka bari bayanku. Idan mutum ya rasu ya bar yara maza da mata, to za a raba abin da ya bari kamar haka: lizzakari mislu hazzil unsayayn. Namiji ɗaya za a bashi haƙƙin mata biyu.
فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك.
In kuma ya rasu ya bar mata fiye da biyu, fiye da biyu, don in ɗaya ne za ta ɗauki rabi, amma ya bar fiye da biyu, to za a ba su sulusaini, biyu cikin uku na dukiyar da ya bari za a ba su su waɗannan mata biyu ko kuma fiye da haka ɗin nan.
وإن كانت واحدة فلها النصف.
Wa in kanat wahidatan falaha nisf. In kuma ɗaya ne za a ba ta rabi, rabin abin da shi uban ya bari.
ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد.
Kuma iyaye, uwa da uba duka, kowanne za a ba shi sudusin abin da ya bari, ɗaya cikin shidan abin da ya bari in ya bar ɗa, wato ya bar ‘ya'ya bayansa, ko mace ko kuma namiji, mata ko maza.
فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث.
Fa in lam yakun lahu waladun, in kuma ya mutu ba shi da ɗa, wa warisahu abawahu, iyayen shi kuma suna nan sun gaje shi, fali ummihi sulus, uwar za a ba ta sulusi, biyu kuma uban zai ɗauka.
فإن كان له إخوة فلأمه السدس.
To in kuma yana da ‘yan uwa, Wato yana da ‘yan uwa a tare da shi, shi yaron da ya rasu, shi mutumin da ya rasu. Fali ummihi sudus, uwarsa za a bata sudusi, wato ɗaya cikin shidan abin da ya bari bayansa, min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Bayan in yayi wasiya, a fitar da wasiyar nan ba ta wuce sulusi ba, sannan kuma ko ana bin sa bashi, sai bayan an biya bashi, to za a bata sulusi cikin abin da ya bari.
آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا.
Iyayenku da ‘ya'yanku dukansu dai ba ku san wanda makusanci wanda za ku samu amfani daga gare shi ba. Allah shine ya sani, shine ya rattaba waɗannan abubuwa haka.
فريضة من الله.
Yin haka, wato yin gado yadda aka ya faɗa ɗin nan, farilla ce daga Allah, rabawa ne daga Allah wanda ya wajaba, wajibi ne a bita.
إن الله كان عليما حكيما.
Allah Ubangiji masani ne mai hikima, ya ajiye komai daidai inda yake.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد.
Walakum nisfu ma taraka azwajukum, rabin abin da matanku suka bari kuma naku. Ko kuma idan mace ta rasu ta bar mijinta, to zai ɗauki rabin abin da ta bari. In lam yakul lahunna walad, in ba su da 'ya'ya su matan, iyayen za su ɗauki wato rabin abun.
فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين.
Fa in kana lahunna waladun, in kuma sun kasance suna da 'ya'ya ne, falakumur rubu, ku maza za ku ɗauki wato ɗaya cikin fuɗun abin da ta bari. Mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn, bayan wasici idan sun yi wasici ko kuma bashi a kansu bayan an biya.
ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد.
In kuma mutum ya rasu ya bar matan shi ba shi da 'ya'ya, to tana za ta ɗauki ɗaya daga cikin fuɗun abin da ya bari.
فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين.
Fa in kana lakum waladun falahunna thumnu, in kuma kuna da 'ya'ya, mutum ya bar matan shi da kuma 'ya'ya, to za a ba ta sumuni, ɗaya cikin takwas na abin da ya bari. Mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn, bayan da wasici in kun yi wasici da kuma bashi in kuna ana bin ku bashi, bayan an biya ko kuma an ba da wasiya, wato bai bata wuce sulusi ba, an bayar sauran dai shine za a yi haka, za a ba mace sumuni, sauran kuma sai su ɗauka.
وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس.
Wa in kana rajulun yurasu kalala, idan kuma wani mutum ana, wato ana gadonsa kalala haka, jama'a danginsa, ba shi da ‘ya'ya makusanta misali.
أو امرأة وله أخ أو أخت.
Ya bar da ɗan uwa, wato ɗan uwa ko kuma ‘yar uwa.
فلكل واحد منهما السدس.
Kowane ɗaya za a ba su sudusin abin da ya bari, ɗaya daga cikin shidan abin da ya bari.
فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصي بها أو دين غير مضار.
In kuma dan ‘yan uwa ɗin nan sun kasance sun fi haka yawa, suna da yawa, sun fi haka yawa, to su waɗannan wato sun fi ɗaya yawa, sun zama biyu ko uku ko huɗu misali. Fahum shuraka'u fi sulusi, duka za su zama wato sharikai ne dukkan su gaba ɗayan su, za a haɗa su a cikin sulusi, ɗaya daga wato sulusin dukiya, ɗaya daga cikin wato ɗaya cikin ukun dukiyar.
من بعد وصية يوصي بها أو دين غير مضار.
Min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn ghayra mudar. To ghayra mudar ɗin ba a so mutum ya yi wasiki don ya cuci magada, wato ya ba wasu mutane saboda dai kurun magada su cutu, to wannan shari'a ba ta so.
وصية من الله.
Wato wasici ne daga Allah wannan abun da ya gaya muku, wato bayani ne daga Allah, umarni ne daga Allah, hukunci ne daga Allah.
والله عليم حليم.
Allah Ubangiji shine masani yadda zai shirya halayen bayinsa wajen gado, kuma shi mai haƙuri ne ga bayinsa, idan sun yi kuskure sun tuba zai gafarta musu.
تلك حدود الله.
Wayannan su ne shari'o'in Allah waɗanda ya ajiye su, wato hukunce-hukunce na Allah ya ajiye su game da dukiyan da Allah ya baku idan mutum ya bar duniya kuma ya bar magada.
ومن يطع الله ورسوله ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Wa man yuti Allah wa rasula, duk wanda ya bi Allah da manzonsa, yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, zai sa shi aljannan da ƙoramunta na rahama suna ta gudana a ƙarƙashin benayenta da itatuwanta, su madawwama ne a cikin wannan aljanna.
وذلك الفوز العظيم.
Wannan shine tsira babba kuma rabo babba ko kuma riba babba.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده ندخله نارا خالدا فيها.
Wa man ya'si Allah wa rasulahu, wanda ya saba wa Allah da manzonsa kuma, wa ya ta'adda hududa, kuma yana tsallake iyakokin Allah da ajiye su, ka'idojin shari'an da ya ajiye, yudkhilhu naran khalidan fiha, zai sa cikin wuta, shi madawwami ne a cikin ta ita wannan wutan.
وله عذاب مهين.
Kuma yana da azaba, za a shirya masa azaba mai kaskantarwa.
واللاتي ياتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم.
Wa'anda cikin matanku suna alfasha, suna zina, min nisa'ikum, manya da ƙanana duk dai inda sun balaga, fastashhidu alaihinna arba'atan minkum, ku kafa hujja, wato ku kafa shaidu fudu akan wannan wance ɗin nan ta yi zina.
فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
Fa in shahidu, in sun ba da shaida cewa lalle an gansu suna tare suna yi, kuma lalle a wurin ne haka ana yi, fa amsikuhunna fil buyuti, ku tsare su a cikin gidaje kar su fita har su mutu, hatta ya tawaffahunna al-maut, har mutuwa ya ɗibi ya ɗauki rayukansu, aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko kuma daga baya Allah ya yi musu wani hukunci. To daga baya Allah ya yi musu hukunci, wannan an shafe ya kawo su zani to zan fajlidu kulla wahidin mi'ata jalda, to zuwa dai abin da na rajumu duk da ya shiga ciki.
واللذان ياتيانها منكم فآذوهما.
Haka kuma waɗanda suna aikata zina daga maza, to su kuma ku ji musu ciwo cikin abin da za ku yi musu, wato a yi musu duka su yi ciwo kuma a bar su.
فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما.
Idan sun tuba kuma halinsu ta yi kyau, to ku bar su, ku rabu da su.
إن الله كان توابا رحيما.
Allah Ubangiji ya kasance mai karɓar tuba ne kuma mai jinƙai.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب.
Innama tawbatu, tuba da ake karɓa, tuban da ake faɗa ɗin nan, idan mutum ya yi laifi, in ya yi tuba Allah zai karɓi tubansa. To tuba ɗin nan, innama tawbatu ala Allah, tuba ga Allah a wurin Allah, lillazina ya'maluna su'a, ga waɗanda suna zina ko suna aikata ayyuka masu munanan ayyuka, bi jahalatin, ba da sani ba, wato ga waɗanda suka aikata laifi ba da sanin su ba. Thumma yatubuna, kana sun tuba an qaribin, min qaribin, bayan da suka aikata laifin nan sun tuba ba da daɗewa ba, fa ulaika yatubu Allahu alaihim, waɗannan Allah zai karɓi tubansu.
وكان الله عليما حكيما.
Allah na da sane, ilimin shi ya kewaye waɗannan abubuwa duka, Allah ya san da su kuma yana da hikima yadda tsara hukunci haka.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن.
وليست التوبة, tuba bata kasance ga waɗanda ya'maluna sayyi'ati, suna aikata laifuffuka, suna bari suna yi duk rayuwansu suna yin laifuffuka, hatta iza hadara ahaduhumul maut, har lokacin da ɗayansu rai ta zo maƙogwaronsa yana so ya mutuwa, qala inni tubtu al'an, yanzu kam na tuba. To wannan tuba ba za a karɓa ba.
ولا الذين يموتون وهم كفار.
Waɗanda sun mutu akan kafirci su ma ba su da tuba.
أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Waɗancan waɗanda suna bari sai kusan mutuwa tukun sun tuba, da waɗanda sun mutu akan kafirci duka, Allah Ubangiji ya ce na tanadar musu azaba mai tsanani mai wuyan gaske.
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها.
Ya ayyuhal ladina amanu, to mutanen jahiliya suna da wata al'ada, mata ba za su ba su gado ba. Babban su sai ya ɗauka abin da aka bar musu. La yahillu lakum an tarisu nisa karha, ko kuma ku gaji matan kansu ba da yardan su ba, ku tilasta musu ala tilas.
ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Kar ku hana musu sadakin da kuka ba su nan, kar ku hana musu ko kuma ku jinkirta shi har sai sun rage muku wani abu daga ciki. Sai dai idan matar ta yi laifi, ta yi laifin zina, to wannan kana iya sakinta ko kuma kana iya hana mata wani abu.
وعاشروهن بالمعروف.
Ku yi mu'amala da su a bisa fuska mafi kyau, su da lumana da daraja.
فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
In kuma ranku bai so su ba, to ku yi haƙuri, ku riƙe su. Fa'asa, da yawa, an takrahu shay'an, ranku zai ki zai ki wani abu, wa yaj'alu Allahu fi khairan kasira, Allah ko zai sanya alheri da yawa cikin abin da ranka baya so ɗin nan. Saboda ku yi haƙuri, in ba kwa son su ma ku yi musu haƙuri.
Tambaya ta farko, mutum ne ake bin sa bashi, kuɗin yana da yawa, ya kai kamar miliyan 50, ya gaza biyawa, ya gaza biyan bashin, har sai da ta kai zuwa ga ya sayar da wani gidansa guda ɗaya, shi ma kuma kuɗin gidan bai isa ya biya bashin ba. Don haka sai ya nema daga shi mai bashin akan cewa zai juya wannan kuɗin ya ringa biyansa daga riba. Shin asalin wannan kuɗin da aka sayar da gida a shi za a fitar da zakka, ko kuma bayan ana juya kuɗin ana biyan bashi abin da ya ragu za a fitar da zakka a ciki?
To ai shi ya kasu kashi biyu ne. Shi wanda ya ba da kuɗi, dama bashin nan sai an biya shi sannan zai fidda zakka. In zai ya yi shekara ya samu wani abu daga bashin, zai haɗa na farko ya fidda zakka. Shi kuma wannan wanda yake dukiyan da yana hannun shi yana kasuwanci da shi nan, in ya kai kiman zakka, to daidai shi ma zai fidda zakkansa ran da ya shiga hannun shi.
Allah ya saka da alheri. Tambaya ta biyu, mutum ne suka yi yarjejeniya da mai kuɗi da kuma wanda shi ƙoƙari zai yi gurin harkar neman kuɗin, ma'ana sun yi musharaka cewa wannan kuɗin idan ya haɗu na riba, ya za su fitar da zakkarsa?
Shi mai kuɗin na asali shi ne zai fidda zakkar. Shi wannan kuma wanda ɗan haya ɗin nan, in ya samu wani abu ya kai zakka, zai fidda zakkan abin da ya samu. In bai kai ba, to ba komai a kansa.
Allah ya saka da alheri. Tambaya ta uku, mai tambaya yana cewa zai yiwu mutum ya ba wa 'ya'yansa mata, 'ya'yansa maza zakka? Don ya tambayi wani yake cewa ba zai iya ba wa 'ya'yansa maza zakka ba sai dai mata. To muna neman bayani mai warkarwa.
A to idan dai mutum ya fidda zakka, waɗanda za a ba su zakka ɗin nan Allah ya riga bayyana su a cikin Ƙur'ani, kowa ya san su, fuqara, masakin da Da bayi a saye su, a 'yanta su da sauransu, ko ba haka ba? To saboda haka, wato idan kamar mutum yana da 'ya'ya ba su balaga ba, ba su yi gidaje ba, waɗannan ba zai ba su zakka ba, don ciyar da su wajibi ne a kan shi. Amma in sun balaga, sun zama mutanen kansu, to yana iya ba su daga cikin zakka ya taimake su. Kamar mace tana da arziki, mijinta ba shi da shi, tana iya taimakonsa da zakka za ta ba shi. Ko an gane abin da nake nufi? To idan ya zama haka, babu bambanci tsakanin mata da maza. Idan suna buƙata, uban yana iya ba su daga zakkan nan wani abu su yi amfani da shi. Ko an gane abin da nake nufi? Yawwa.
Tambaya ta huɗu, meye mafifici, mafi kyau a gurin fitar da zakka? Idan mutum ya fitar da ita, ya ba mutum ɗaya ko mutum biyu don su ma samu su fita daga ƙangin talauci, ko kuma ya fitar da ita ya ba mutane da yawa saboda halin da ake ciki na matsin tattalin arziki?
To idan kamar yanayi kamar namu na yanzu, mutane duk sun shiga kunci, an fi so ka raba ta ga waɗanda sun cancanta gwargwado fiye da mutum ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, ka taimaka musu, ba komai. To amma in kamar mutane masu ba da zakka suna da yawa, kuma kai ma kana nan kana da zakkarka, to lalle ya kamata ka ƙudure a ranka wanda za a bashi zakka ɗin nan fa ana nufin bana an bashi, shekara mai zuwa ba za a bashi ba, don zai yi amfani da kuɗin shi mai zama mai ba da zakka. Shine hikimar musulunci cikin fidda zakka. Ba wai kullum mutum ya zauna mabaraci, maroƙi, a bashi ya ci ya zauna ba. A'a, ana ba da zakka saboda mutumin nan shi mai wadatu, ya zama shi ma mutum mai sha'anin shi, ya samu shi ma abin da zai ba da zakka daga ciki, don ana so a gina wato economy na al'umma. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya faralta wannan zakka a kansa. Saboda haka in kamar yanayi na lokacin da ana wahala kamar wannan shekara misali nan Najeriya, kaga ana wahala, to ana iya taimakawa mutane da yawa fiye da mutum ɗaya. Ka taimaka gwargwado, amma yadda za su amfana, ba wai kai maida ta naira 10 10 ka raba ba, haka ba ne. Abun da ka raba ta sosai tana da ƙarfi. Abin da ka samu in ka fitar ɗin nan ya kai dubbai, to ka haɗa dubbai, ka ba wannan, ka ba wannan, ka ba wannan, ka raba mutane haka har Allah Ubangiji ya wuce ya fitar mu daga wannan kuncin da muke ciki. Amma dai ka'ida shine ana fidda zakka don a rage matalauta a cikin tarayya. Wannan shine ka'idar musulunci. Saboda haka ka gan kana ba mutum da yawa, ya fi ka ba mutum ɗaya. Shine bisa ka'ida na da. To amma fa kana ba da kaɗan ne, ya zai taru, zai zama, zai fi, zai amfani mutum, ya zai kasuwanci da shi har ya zama shi mai ba da zakka? Ba zai yiwu ba. Sai dai ka ba da wani abu mai kima. Allah dai taimake mu.
Speaker yana istizani, yana da tambaya wai.
To, bismillah.
Ina fatawan wannan ayar ta 3. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Zalika adna alla ta'ulu. Ina buƙatan ƙarin bayani ne.
To, ita wannan aya ta sauka ne a kan batun waɗanda suna riƙe wato 'ya'yan danginsu idan sun mutu sun bar musu. Suna gani tana da dukiya, in wani ya aure ta zai amfani da dukiyar nan. Shi yasa shi mai gidanta wanda yana riƙe da ita, ko inda ta halatta gare shi, yana so ya aure ta. To amma ya aure ta ba zai kyautata mata ba, sai riƙe ta kamar abu ne araha ya samu, saboda haka ba zai damu da ita ba. Yana mata abubuwan da dai ba za ta ji daɗin su ba. To Allah yana ce in dai kuna da marayu mata a gidajenku irin wannan, kuna jin tsoro in kun aure su ba za ku yi musu adalci ba, to ku bar su su auri waɗanda za su ga darajansu. Ku kuma ku nemi mata daban ku aure su, ku auri matan da za su dace da ku daga cikin waɗanda su ba marayu ba.
Ku ba su haƙƙin ku, su kuma su ba ku haƙƙin ɗa'a ko biyayya kamar yadda kuke so. Wannan shine dai abin da aya ta sauka a kansa. Aka hana musu, wato da ya aure ta kuma ya danne dukiyarta, kuma ya raina ta, tunda shi ne mai komai a cikin lamarinta. To an hana shi yin wannan, ya ba wani, ya barta ta yi aure, kuma dukiyanta ya riƙe da lumana, in zai bata ya bata, amma ba zai zalunce ta da komai ba. Shi kuma in yana so yin aure, ya auri wasu mata daban, wato mata daban daga waɗannan marayu, mace ɗaya, ko kuma in ya so ya auri biyu, ko kuma yana so ya auri uku, ko kuma fuɗu. Kar ya wuce fuɗun nan, inda shi yana bin sunnar Annabi sallallahu da umarninsa, kar ya wuce fuɗun. Shi ne dai iyakar da abin da aka faɗa. To Annabi kuwa Allah ya keɓe shi da zai auri fiye, wato fiye da fuɗu, domin shi yana auren nan saboda jan hankulan ƙabilunsu da iyayensu da danginsu don su shiga addinin Musulunci. Shi yasa Allah ya ba shi wannan izini ya yi shi wannan lamari, an halatta masa, shi kaɗai ne zai yi haka. Wasu kuma daga cikin al'umma, kamar daga wasu daga cikin Shi'a ko kuma su Zahiriya, su kuma sun ɗauka, Zahiriya suna ce abin da Annabi ya yi duk za mu yi. Su waɗancan kuma suna ce Annabi ya bar tara a gidansa, su ma za su iya su yi tara ɗin. To duk dai abun ba haka ba ne. Yanda dai abin da aka yi ijma'i a kansa, an yi ittifaƙi, lalle lalle kana da marayya a gidanka ba za ka aure ta ba. Ba wai an haramta maka, an baka da ra'ayi mai kyau, shawara mai kyau, ka aurar da ita ga wani don kar ka faɗa a cikin saɓo na Allah. Kana so ka yi biyayya, ka zo ka yi saɓo. Kar ka aurar da ita ga kanka, ka aurar da ita ga wani. Kai kuma ka auri matan da kake so, ɗaya ko biyu ko uku ko fuɗu, duk abin da ka ga dama. To amma kuma in ka ƙara akan wannan fuɗun, to ka fita daga shari'a, ka fita daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine da abin da ayan ta ƙunsa.
Me hukuncin ƙwarƙwara?
Halal ne. Ƙwarƙwara inda ta tabbata ƙwarƙwara ce, kuma an kama ta a yaƙi na fi sabilillahi ne, ka tabbatar cewa tushenta wato a yaƙi ne kakanninta aka kama su, aka bautar da su, kuma bautan ta tabbata kanta, nan halal ne. Ubangiji ya halattar da shi. La ma malakat aymanuhum, wato su ne ma malakat aymanuhum, waɗanda hannayensu sun mallaka. Wato shi ne ƙwarƙwara yana zato da Hausa ko? To.
Wannan kuma yana roƙon shehi da bayani warkakke akan wannan ibara ta wahdatul wujud, wanda kuma menene alaƙarta da hanyoyi na sufaye.
To, wahdatul wujud da wahdatul shuhud. Wahdatul wujud shine ka san dukkan halitta ga baki ɗayansu abu ɗaya ne. To abu ɗaya ɗin haƙiƙan zatin su ko a shuhud naka. Sufaye ba sa ce abubuwa duk sun zama ɗaya, mai kyau da mara kyau, da namiji da mace, mala'ika da ɗan adam, Allah da halittansu duk sun zama abu ɗaya. Wannan aƙida na malahida, ba abin da ya haɗa ta sufaye. Aƙidar sufaye kuwa shine ka san dai ban da Allah ba mai yin komai. Kamar yadda wani minista na Sudan ya tambaye ni wata rana cewa mutanen ku a Sudan suna yin abubuwan da ba mu ji daɗin su ba. Na ce, kamar me? A suna ce wai komai Allah ne. Na ce a'a, ba a faɗin haka. Na ce suna faɗin. Na ce a'a. Na ce yanzu kana ofishinka kai kaɗai, sai na zo na ƙinƙasa ƙofa, na ce assalamu alaikum, ka ce mini me? Wa alaikum assalam. Na ce maka waye na tare da kai? Me za ka ce? Ya ce me zan ce, ni kaɗai ne. Madalla. Na ce akwai tebur a gabanka, akwai kujera kana zaune a kansa, akwai kabot, akwai littattafai, akwai kaza, akwai fayiloli? Ya ce akwai. Na ce me yasa baka ambace su ba? Na ce ai ba su da wani iko tare da ni, su ba sa yin komai. Na ce to ni da kai da sauran halittu ba ma yin komai, wanda shi kaɗai yana yin abubuwa Allah ne. Na ce abin da ake nufi da wahadatu shuhud. Amma wahadatul wujud, in sufi ne ya faɗe ta, to bawan Allah ya faɗe ta don bai ƙware cikin abun ba, kuma babu bashi da laifi a cikin wannan. Manufansa dai kyakkyawa ce.
Na ce masa dukkan duniyan nan duk tun farko zuwa ƙarshe, in ka tara su a wuri guda, ka ce musu su yi abu ƙanƙani kamar kishiya wanda Allah bai yi ba su yi, za su iya yi? Ya ce a'a. To suna nan zaune dukkansu, kace kishiyan nan ku ce ta mutu, za ta mutu ne? Suka ce a'a. Ya ce mini a'a. Na ce ashe dukkan ku ba ka yin komai? Ce na ce masa ai mutum ko abin da zai tabbatar shi akwai aikinsa. Ba ka da aiki, ba ka yin komai, ba ka iya yin komai, ina kake? Ya ce babu. Na ce to ashe mun ce ba kowa sai Allah, mun faɗi gaskiya. To ba kowa sai Allah ɗin nan a mashhadinmu ne. Mu gaskiya mun fahimci cewa Allah shine mai yin komai, saboda haka ba wani abu tare da shi a zukatanmu, Allah kaɗai ne a zukatanmu. Saboda haka an kai maganar wahdatu shuhud ba wahdatul wujud ba. Amma falasifa suna da aƙida na wahdat al-wujud, cewa da yake ba sa iya su ce Allah babu, kuma sun nemi ganin shi ba su gan shi ba, sun nemi saduwa da shi wani ruwa su sadu ba, sai suka ce ta halittar nan su ne, su da shi da halittarsa duk ɗaya ne, su suka ce haka. Amma arifi yana faɗin wannan kalma, amma manufarsa mushahada, mushahada bayan muraqaba. Duk rayuwar shi yana cikin muraqaba, yana muraqaba, yana muraqaba, har ya kai maqamin mushahada, mushahada, mushahada. Daga baya ya kai babul ma'rifa. Ya je baharul ma'rifa, shikenan abubuwa duk sun bayyana a gare shi a yanda suke. Ko an fahimta abin da nake nufi? Saboda haka wato shine hakikanin wahdatul wujud da akan ba, amma wahdatul shuhud ne na sufaye, wahdatul wujud na falasifa.
Wannan dan uwa ya aiko tambayan cewa ko waƙe da ake yi a cikin 'yan ɗariƙa, suna waƙe da amfani da kayayyakin waƙe na goge da ganga a cikin ƙasidu, ko wannan ya halatta a musulunci?
To, hukuncin wayannan waƙe-waƙe da ake yi a musulunci, in an yi su inda annabi ya ce a yi, halal ne. Idan kuma an yi su inda aka hana, to hanannu ne. Game da wannan a cikin ɗariƙar Tijjaniya dai hanannu ne, domin Shehu Tijjani ya hana. Ya ji ma wasu almajiransa suna ce la ilaha, suna ta wasa da la ilaha illallah. Ya ce ayu shay'in hada, ay me wannan, me wannan? La ilaha illallah, la ilaha illallah, haka za ku yi, ba wai kuma yi da shi waƙa ku yi wasa da shi ba. To saboda haka ka gani ɗariƙu duka a duniya yawanci wannan abun ya zo ya same su, ana amfani da alolin music kamar ganguna da dai sauransu, abubuwan busawa da sauransu suna yi. To amma a taƙaice ra'ayina dai ba ja'izi ne musulmi ya hautsini addininsa da irin waɗannan abubuwa ba. Amma in ya yi amfani da inda annabi yake za a yi amfani da su a ciki, ba za mu hana shi ba, kamar wajen bikin aure ko taren bako wanda babba ya zo, ko kuma tarbarsa idan ya zo. To wayannan duka kamar yadda aka yi lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, aka fita daga Madina an tare shi, a me ake cewa? Tala albadru alaina min thaniyati alwada'i, aha, وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داعي. In mata kuma ƙanana da gangunan suna cewa hal alayya waihakum iza lahautu min haraj. Shi annabi kansa yana ce mata la haraja, la haraja. To in wannan kaga wa an yi shi a lokacin inda ya kamata. To kuma a Madina idan ana aure ko ana bikin aure, ‘yan mata sai su yi waƙa su ce atainakum atainakum fahayyuna nuhayyikum walaula alhabbatu alhamra lama saminat jawarikum. To suna ganga suna yaɗa irin waɗannan abubuwa, manzo Allah bai hana ba. Akwai lokacin da suna yin wannan, sai ɗayan su take wa fina nabiyullah ya'lamu ma fi ghad, sai ya ce mata a'a, ki tsaya, wannan baya cikin abin da kuna yi, kar ki haɗa abin da yake haka ka haɗa shi da wani abun nan. Wato cikin mu musulmi akwai annabi wanda Allah ya sanar da shi abin da yake zai auku gaba gobe, ya ce a'a, kar ki sa wannan, Ba a cikin magana. Ki waƙan ki irin dai na da wanda kina yi, atainakum atainakum fahayyuna nuhayyikum walaula habbatu samra walaula habbatu, da ba alkama ba, da ba domin ƙwayan alkama ba, lama saminat, da ƴaƴanku ba su yi ƙiba ba. Ƴaƴanku sun yi ƙiba, sun yi kyau da albarkar wannan. To wannan magana ku yi ta. Akwai lokacin da suna zaune 'yan mata ƙanana tare da Sayyidina Aisha, suna wato wasa da ganguna irin wannan. Sai Annabi kuma yana nan, Abubakar ya zo ya zauna, suna ta buga shi. Sai Umar ya, Sayyidina Umar ya, "Assalamu alaikum." Aka yi Umar ya zo, sai 'yan matan suka gudu suka ɓuya. To shine Annabi ya ce masa, "Ya Umar, waɗannan 'yan mata suna yin abunsu, ni ina zaune ban hana su ba, Abubakar bai hana, amma zuwan ka kai baka hana su, haibar ka ta hana su, sun gudu ba musamman inda suka shiga ba." To haka Sayyidina Umar, saboda shi mutumin da ya riƙe gaskiya, to duk lokacin da kana wani abu ɗanye ka gan shi za ka gudu. So waɗannan sun san abin da suke yi ɗin nan, duk da kasance shi ba haram ba ne, Annabi tun da ya yi shiru ba haram ba ne, amma tun da surarsa, taswirarsa zahiri irin abin da ba a so, to bari su bari, suka bari suka gudu. Haka dai wato shine abubuwan. Saboda haka ganguna da abubuwan nan ba a haɗa su da ambaton Allah. Mutumin da ya haɗa su to bai yi gaskiya ba. Wurinsu wajen ɗaura aure, wajensu haka. Sai na Umar lokacin da ya je ya daɗe a Sham, da ya zo aka tare shi da ganguna da waƙoƙi, ba bai hana ba, su ma ba su bari ba don farin cikinsu. Kuma ya saka ma ɗalibai a ran dan ba su samu sun yi karatu ba, sai ya ba su daman hutu Laraba da Alhamis da farkon Juma'a kafin a je sallah, su zauna su huta, ba za su yi karatu ba. Suna karatu har ta zama wannan batsala gare mu har yanzu. To wannan duk an yi shi baya hannuwa in ka nuna irin waɗannan abubuwa wajen farin ciki da abubuwan da ya kamata, amma ba fa ba masallaci ko kuma wurin zikiri ko wurin ibada ko ka hautsi ne su da ibada, ba daidai ba ne. Mu a ɗariƙar mu ba ma yi, wanda ya yi kuma ya yi don kansa, ko yana daga cikin 'yan ɗariƙa, in ya yi abun nan ya yi don kansa, ba don Allah ba ne, ba don cewa yana daga cikin wannan ɗariƙa ba. Kuma gobe a lahira zai gamu da shi Shehu Tijjani wanda ya kafa wannan ɗariƙa, su yi abunsu.
Wannan kuma yana tambaya akan mani a mazhabobi, wasu sun ce najasa ne, wasu sun ce ba najasa ba, kamar Malikiya.
To mu Malikiya dai ga baki ɗayan mu mun ɗauka, Imam Malik ya ɗauka mani najasa ne, saboda haka ana wanke shi da ruwa. To a cikin Malikiya ɗin mutum ɗaya ne ko biyu ne sun nuna idan ya bushe, saboda hadisin Sittina Aisha da take cewa wani lokaci yana bushe a tufafi na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, in bai gani ba tana goge da yatsanta da farcenta, ta goge, ta goge, kuma zai sa kayan ya je yi sallah da shi, kuma bai taba gaya mata wanda haramun ne ko kuma zai wannan din zai karya sallah, Jibril zai sauka ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai sauka ba. Saboda haka a cikin Maliki wasu sun ce in ya bushe ɗin nan, in an goge shi kenan, ba sai an wanke da ruwa ba. Amma dai Imam Malik radiyallahu anhu shi mutum ne wanda yake baya yin shishigi cikin ilimi. Duk abin da yana yi, yana yi dai cikin tsanaki, cikin cikakken tunani. Saboda haka shi ya ɗauka tun da maniyin nan aka ce a yi wanka da shi, wato a yi wanka saboda shi in ya fita daga jikin mutum, ba wata maganganun cewa ya taɓa tufafi, ya taɓa jiki, mutum da ya wanke shi shine ya fi. Saboda haka shi ra'ayin shi najasa ne. Ko Abu Hanifa ma ra'ayin shi haka ne. Shafi'iyya ne sun ce a'a, mani din tahirun, ba komai a kansa, ana iya wanke shi, ana iya goge shi, da mazhabar Shafi'iyya. To masha Allah, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim.
آمين. آمين. آمين.
غير المغضوب
آمين. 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 آمين.